Ihsani gaba na biyu shine idan musulmi kaddare maka sharri ko ya cutar da kai, to ihsani yaya za a yi ka masa alkhairi maimakon mai sharri. Shi yasa Qur'ani yace wala tastawi alhasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Kaga ihsani. Sai yace fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah yace mai kyau da mai muni ba sa daidaituwa. Idan aka maka mai muni, to saka da mai kyau a gurbin mai muni din, sai zama wanda tsakaninka da shi akwai gaba ya kai matakin da zai iya kwaɓe riga don kare ka. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai kaiwa matsayin ihsani sai mai haƙuri. Haƙuri aikin menene? Aikin zuciya ne. Sai ce kuma wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba mai kaiwa matakin ihsani sai wanda yake mai rabo, wanda yake mai girma. Kaga mutane na farko da Allah yake so, yace yana son muhsinun, masu yin ihsani. Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah, wata ran tafiya ya fito yake yi da yana tafiya, babban malami ne. Sai wani mutum ya tare shi da kare. Shi mutumin da kare yake tafiya, sai ya kalli gefen gemun Ibrahim bin Adham, sai ce Ibrahim bin Adham, da gemunka da bindin kare na wanne fi daraja? Ibrahim bin Adham sai ya tsaya, yace idan nabi Allah ya kai ni aljanna, gemuna ya fi bindin karenka daraja. Idan na saba wa Allah ya kai ni wuta, bindin karenka ya fi gemuna daraja. Dalilin wannan kalma wannan mutumin ya musulunta. Me dalili? Kaga sharri ya sai saka da alkhairi. Yana kwadanta gemunsa da bindin kare, amma sai ya ce idan na bi Allah na je aljanna, gemun ya fi bindin karen, dan gemun ya je aljanna. In na saba Allah na je wuta, bindin karen ya fi gemu. Me dalili? Don Allah bai ce zai kai kare wuta ba, duk da yadda ya aibata shi a cikin Qur'ani. Amma wanda ya shiga wuta kuma da gemun su zai je wuta in ya saba wa Allah. Isa alaihi salam wa'azi wa wasu mutane, yana kammala wa'azi yana juya suka ce la'anaka Allahu, Allah ya tsine maka. Sai ya ce kaffara Allahu amwalakum, Allah ya kare dukiyoyinku. Qatalaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Yace Allah ya kara muku imani. Aka ce Isa, mutane suna tsine ma annabi Isa, kana musu addu'a? Yace kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Su sharri ne da tsiya ta yi katutu a hannunsu suke ba ni, kuma alkhairi Allah ya bani yasa nake ba su. Me dalili? Yace ni alkhairi Allah ya bani. Na farko jama'ar da Allah yake so, yace yana son mutane masu ihsani. Shine duk wanda ya maka alkhairi kar ka sha kamar da sharri, yi ƙoƙarin tuna gabanin ka bar duniya wani alkhairi zaka mar da yafi wanda ya maka. Idan musulmi.